Bismillahirrahmanirrahim. So da zuciya, babi na 7. Cikin firgici ta shiga dudduba ɗakin lungu da saƙo, har da su ɗaga randa saboda tana cikin maɗaukakiyar fargaba. Da sauri ta fito daga ɗakin tana sallallami. Atuwa, don Allah kin ga tinkiyar malam? Atuwa ta ja dogon tsaki tana mai ci gaba da sosa kunnenta da gashin kaza. Magana nake miki Atuwa. To ai tambayar ce na ji ta a shashance. A gidan uwar uban wa zan kai wannan busasshiyar tinkiyar mara fasali? Banda ke da bahagon tunaninki, ni da na riga ki fita ki tambayi su o'o saboda wannan ƙamshin naman sunan da alamun tambaya. Atuwa ta ƙarasa haɗe da take cinnaka da ƙasan takalminta. Ɗan shegiya, a ce kai ne ke ta gasan cizo a ɗuwaiwai. Ta murje shi da silifas ɗin ƙafar ta haɗe da ci gaba da rera waƙar ta. A haye sama lubaye sama lubaye. Dada tamkar ta zube ta saki kuka. Jiki a sanye ta ɗaga asabarin ɗakin Jimmamman. Antinsu na'am Jammu ta ƙarasa faɗa tana tauna tsokar naman da ke hannunta. Tinkiyar malam don girman Allah tana ina? Na tambayi Atuwa sai daga baya na tuna tun safe ta fice. Don Allah antinsu taimaka ki gaya min domin malam ya tsaurara sharaɗin da ya gindaya min a kanta. Jimmamman na ƙarasa jin Jammu ta miƙe daga kwanciyar da ta yi haɗe da turo ɗan kwalinta gaba. Ta tsaya sheƙeƙe daga bakin ƙofa tana wurgawa Atuwa kallo. Ni fa sai in yage zani na ci mutuncin mace na rantse da Allah. Atuwa ta faɗa haɗe da miƙewa tsaye tun ma kafin Jimmamman ɗin ta ce wani abu. Akan wane dalili za ki zarge ni? Ina jiyo ki daga ɗaka, Jimmamman ta ƙarasa tana tsare Atuwa da idanu. Daidai lokacin da Malam Arɗo ya shiga gidan yana rabka sallama. Ganinsa ya sa Atuwa sheƙewa da dariya haɗi da sakin wata ƙatuwar guda. A haye landan tsan, zargi fa kika ce Jimmamman, uwar biyu mata cas. Idan ba rainin hankalinki ya zarce mizanin tunani ba, ya ma za a yi ki nuna ba ki da masaniya akan inda tunkiya take bayan kowa ya san ki aka bari a gidan. Mun fita biki, Jammu sun je rakiyar Zara. Ba kowa a gida daga ke sai 'yan uwanki, idan ma kin nuna ba ke bace to shakka babu cikin 'yan uwanki ne masu bajajjen hanci. Babu wani rainin wayo da zaki kawo domin kaf gidan nan daga kan Zara Arɗo ya daina yankan naman suna. To wa billahi lazi har da saninki, wa za ki raina wayo bayan ga layi nan ciki da wajensa ƙamshin nama ya gauraye shi. Ka ƙofar ɗakin ki nan ya alamun tuya, wa za ki raina wayo Jimmamman ta wajen Arɗo? Ke da kika zo shekaran jiya gidan, a to ga Arɗon nan ai, ya zo ya fayyace komai kafin sannan yau kwanaki 7 cas Arɗo ina ka shiga? Iye, na ga ka kankaro wulaƙanci ka yi ƙiba sai sheƙi kake yi. Malam Arɗo da ke bin su da kallo dukkaninsu zuciyarsa na raya masa ko dai mafarki yake. Yana kwance akan bencin duguji mai shayi. Ya zura hannunsa a kunnensa ya ƙwaƙulo cikinsa kana ya ce, Me kuke cewa a haye landan tsan Arɗoɗo? Baban 'yan mata, hayaniya ce dai ake yi kamar koyaushe. Ka san duk matar da ka jajibo ka aure idan ka tsame mu da Jamu ita ma can ɗaya munasira. To dai cikin karikicen da kake ɗebowa kowacce sai ta musguna maka kafin ta tafi. To bana dai Jimmamman ta yi maka babban laifi. Jammu ta saka akuya a ɗaka sun fita baki ɗayansu, ni ma mun je biki kwana 4. To mun dawo dai Jammu ta gama duba-duba ba akuya ba dalilinta. Dada ta rasa ta cewa gabanta sai dukan ɗari-ɗari yake. Arɗo ya janyo wani dutse da ke hanyar zaure ya zauna a kai yana mai ci gaba da bushe gyaɗar hannunsa. Ke Jammu, me na ce miki akan 'yar tinkiyata? Dada cikin rawar jiki da murya ta ce, wallahi malam akasi aka samu domin ni da 'yan biyu mun je rakiyar Zara gidan mariƙiyarta. Kafin tafiyar mu dama na janyo 'yar tunkiyar na saka ta cikin ɗaki da harawa da ruwa duk na kai na ɗaure. Igiyar ta a jikin taga, wallahi malam dawowa ta sai igiyar kawai na gani. Da kashi da ruwan da harawar baki ɗaya ya kelaye a ɗakin. Ku bata ƙarasa ba Arɗo ya ɗaga mata hannu alamar ta dakata. Tambayar ki ne na ce wanne sharaɗi na gaya miki akan duk abin da ya shafi tinkiyar nan? Ba wai ki shiga rattaka magana ba, ina ruwana da kelayar harawa da ruwa. Cikin sanyin jiki Dada ta ce, ca kai a bakacin aure na. Kafin Arɗo ya ce komai Atuwa ta dira tsallen albarka. Akan dabba za ka rabu da matarka ta sunna tukunna ma meye laifinta ne? Ina sa rai kai ma ka san wacce ta yi awon gaba da tunkiyarka tunda kai ba kurma ba ne bare kuma makaho. Ga hanji kana jiyowa daga inda ƙamshin nama ke fitowa. Ai kuwa dole Jimmamman ya zama a bakin aurenta ba dai Jammu ba. Kashin ɗuwawun naka maras adalci da sanin ya kamata, cewar Atuwa.
Wa billahi lazi idan baki tsuke bakinki ba tare za ku fice ku bar gidan nan, kin ji rantsuwar musulmi. A hayye Arɗoɗo, Atuwa ta ci dubu sai ceto, babu inda zan je. Zaure Arɗo ya koma leƙa yana kiran Lamari da na mahautan da ke gefen gidansu. Lamari, Malam Arɗo baya nan, tunda ya yanka tunkiya sunan iyalinka ya yi wanka ya gangara rijiyar gwangwan. Ai Arɗo bai jira amsa mahaifin Lamari ba ya juya ya koma cikin gida. Duk sun jiyo komai, Dada gaba ɗaya idanuwan tana kan Jummamman da ta haɗa rai. Atuwa ko guda ta saki tana tafa hannaye. A hayye Allah mai alheri, yau kwana ruguntsumi a gidan Arɗoɗo, mijin mata uku, sakakku bakwai da namiji ɗaya, sai 'yan mata dagwai-dagwai guda 10, caran cas ayyiriri angon ƙarni na wajen Jummamman. Rufe min baki uwar 'yan shewa, Arɗo ya faɗa haɗi da leƙawa ɗakin Jummamman. 'Yan uwanta sun yi kasake kowanne ya baje kunnensa yana sauraron hirarsu. Fito ku tafi, ku fice min a gida matsiyatan banza da wofi. Ya ƙarasa faɗa haɗi da ɗage asabarin ɗakin yana mai nuna musu waje da yatsa. Mimmiƙewa suka yi, Ladingo ta sunkuya kenan za ta ɗau ɗan bokitin naman da Jummamman ta zuba musu. Ga su nan a karkashe a ƙananan bokiti guda uku sai kuma wasu ƙullallu a fararen ledoji. Da alama mutanenta za ta rarrabawa. Sai Kakidi da ke gefe ɗaya shi ma a ɗan kwanon sha. Arɗo ya buge hannun Ladingo da ke shirin ɗaukar nama a ɗaya daga cikin bokitin da ke ajiye. Ina za ku da shi, wanda kuka ci ma a nan ɗin Allah ya isar min ba zan taɓa yafewa ba. Ya ƙarasa faɗi haɗi da ɗebo bokitin naman ya waje da su. Wajen ƙofar zaure ya ajiye ya koma ya kwaso sauran. Me haka nawan, cewar Jummamman. Ta sa hannu za ta kwaso bokitan ya kai mata bugu yana huci. Kuma ku tashi ku fitar min daga gida matsiyata, saboda rashin mutunci da mugunta za ki ɗau min tunkiya ki bayar a yanke ki soye. Taki ce, billahi lazi na shika ki ke ma. Dada na jin haka ta juya ta koma cikin ɗaki. Hawaye ɗaya na bin ɗaya, salati kawai take yi. Duk kaffa-kaffan da take ta haƙura ta zauna saboda 'yan 'ya'yanta, amma a ce akan dabba ya sake ta. Tattara wajen ta fara yi, Rahila da Na'ila suna ta kuka a gefe su ma. 'Yan uwan Jummamman ɗaya na bin ɗaya haka suka fice. Arɗo ya tsaya a zaure ya miƙa yatsansa waje alamar su fice. Suna fita baki ɗaya ya sa dutse ya karo ƙofar. Ku tsaya ku ji, na daina ɗaukar duk wani sakarci naku. Jammu na shika ki, kya iya zaman 'ya'yanki kafin su tasa ki aurar da su. Hansatu ke ma ba barin ki zan ba, yaranki ki san yadda za ki aurar da su kafin zuwan azumi. Domin ba zan zauna su janyo min abin kunya ba. Atuwa ta dira tsalle haɗi da matsawa gaba da Arɗo. Kar ka kuskura ka sake cewa za su ɗebo ma abin kunya, abin kunya har ya wuce kasancewarka ubansu. Kabri min keɓe babu uba wanda ba na gari ba irinka, azzalumi wanda bai san muhimmanci iyali ba, wanda ya ɗauki ƙiyayyar 'ya'ya mata ya aza bisa birnin zuciyarsa. Ka ji kunya wallahi, kai da ire-iren masu halayenka Allah zai mana shari'a da ku ranar gobe ƙiyama. Sai ka ɗauka sai ɗa namiji ne arziki ko wanda zai share maka hawayenka ya ji ƙanka. In Allah ya ganar da kai idan kana da rabon ganewa, ai dai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Atuwa na ƙarasa faɗa ta shige ƙuryar ɗakinta. Arɗo ya ja tsaki haɗi da ɗaukar nama ɗaya ya saka a baka. Yana kallon Jummamman da ita ɗin ma shi take kallo. Na shika ki ki fice ki bar min gida, kuma Allah ya isa tsakanina da ke. Karyar ɗa namiji, na biyu ɗauki tunkiya ki yanka ki soye. Kai tun daga ranar da na fara baki kuɗi na zuwa yau gaba ɗaya ban yafe ba, matsiyaciya, magulmaciya, almura maras imani da kirki. Ki kuma kwashe kayanki na ɗaka. Allah ya isa na dai, da ka ce miyar ja ake ci a gidanka da shinkafar gwamnati, tuwo da miyar taushe da man shanu, da ƙaryar shayi da indomi duk ban yafe ba. Kuma tunkiya dole na yanke na soye domin na ji a majiya mai ƙarfi kan cewar kuɗaɗe su Liman suka haɗa maka na yara da na haife. Shi ne ka yi dabdalar gabanka da su. Ni da kai a samu macuci. Ba wanda zai gaya miki sai ɗan talla mai ɗata, mahaifinta, wanda ko biyar bai bayar ba, haka ya kaɗa rigarsa ya fice daga cikin masallacin ta ƙofar baya. Tsabar matsola ne shi cikakke. Jummamman ta saki guda kafin ta ja dogon tsaki haɗi da jefa masa uwar harara. Idan ka ga na bar gidan nan sai idan auren su Zainabu da Aisha ya zo, insha Allah kuwa. Arɗo ya ja tsaki kafin ya riƙe ƙugu cikin ɗaga murya yadda kowacce za ta jiyo ya ce, Jummamman ki tattara kayanki ki haɗe a ɗaki ɗaya.
Wata mai kamawa sabuwar amaryata za ta tare. Yana gamawa ya janyo buhu a gefe ya karkaɗe ya juya naman duka a ciki ya ficewarsa. Dada na zaune daga gefe a ɗaki ta idar da sallah. Gaba ɗaya tunano baya kawai take. Lokacin da Arɗo ya kalallame ta da nuna ƙaunarsa gare ta, ta kori manemanta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ci gaba da tunano komai, da tarin ƙarairayin da ya mata, sai bayan aure ta gane yana da mata da 'ya'ya. Bayan a baya ta mata ya tunda matarsa ta rasu ta bar da 'ya'ya bai sake aure ba. Da yake Arɗon da ita local government ɗaya suke, shi Arɗo ɗan Burhan ne da ke Fanda, ita kuma Dadan 'yar ƙauyen Anguwar Kuka ce da ke Fanda. Ashe ya je birni yana leburanci, nan ya fara ɗan samun 'yan canji shi ne ya auro atuwar da ke garin na Kano anguwar Kwana Huɗu, wanda gaba ɗaya a ƙauyen nasu ba wanda ke da masaniya. Shi ya sa ko da aka aura masa Dadan Jamila ba wanda ya san yana da aure, sai na baya da matar ta rasu. Wata ƙatuwar ajiyar zuciya ta sake saukewa kafin ta ce, "Ya Hayyu ya Qayyum, Allah kai ne gatanmu, ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi, amin ya Allah." Alhaji Haris ne a gefen kujerar da ke kallon lintsumemen gadon da Kaftin Muhammad yake jingine a kai. Wani likita ne a kansa sanye cikin ƙananan kaya mai ɗauke da farar coat. Babban ɗaki ne da ya amsa sunansa irin na masu farcen susa. Sai ka kwaso rantsuwa ka dire kan tabbas ba ɗakin asibiti ba ne. Domin ɗakin shaƙe yake da kayan more rayuwa mai ɗauke da falo a cikinsa da wata shirgegiyar talabijin da firij. Rubuce-rubuce likitan ya shiga yi tukun sannan ya zaro allura ya ɗura mata ruwa. Ya miƙar da hannun Kaftin Muhammad ya yi masa allurar a jijiyar hannunsa. Sannan ya ɗaga hannunsa ya ɗora bisa goshin Kaftin Muhammad ɗin. Sannan ya saki tattausan murmushi yana kallon Alhaji Haris. Cikin harshen Turanci ya shiga yi masa bayani. Alhamdulillah, babu wata ragowar rashin lafiyar da ta danganci ta baya. Sai dai ciwon kai da zai ɗan yi na kwanaki tunda alhamdulillah tunaninsa da komai ya dawo daidai yadda ake so. Riƙe wannan takardar. Irin abincin da ya kamata ya dinga ci kenan. Sannan kuma kada a dinga ɓata masa rai. Abu na ƙarshe shi ne mun ba ku takardar sallama nan da wata 8 idan Allah ya kai mu sai ku dawo. Allah ya kai mu. Ya yi ƙwarai matuƙa, mun gode. Ni zan fita ziyartar sauran wards, idan kun tafi Allah ya kiyaye hanya ya tsare. Tom, insha Allah mun gode dakta. Allah ya saka muku da alkhairi kai da sauran 'yan uwa ma'aikatan lafiya. Haƙiƙa kun kula da mu kun kuma ba mu kulawa ga duk abin da ya danganci rashin lafiyarsa. Mun gode sosai. Sake yi wa juna bankwana suka yi. Kaftin Muhammad ya riƙe hannunsa suna musabaha. Lokacin da likitan mai suna Dr. Hamudi ya riƙe hannunsa suna sallamar bankwana. Na gode ƙwarai dakta, Allah ya saka da alkhairi. Allahumma amin Kaftin. Allah ya baka lafiya mai ɗorewa ya sa ƙarshen wahalar kenan, amin. Sake gaisawa suka yi sannan Dr. Hamudi ya ƙara ba wa Alhaji Haris hannu suka yi bankwana. Bayan fitarsa Alhaji Haris ya dubi Kaftin Muhammad. Komai normal ko? Ƙalau ma ko alhamdulillah. Ai ina ga baffa idan aka ce mu yi 'yar tsere da kai sai na wuce ka. A gafarce ni. Kaftin Muhammad ya ƙarasa faɗa yana sakin tattausan murmushi. To alhamdulillahi Kaftin, ai haka muke so. Tuba nake baffa, suka saki dariya baki ɗaya. Sannan Alhaji Haris ya taya Kaftin Muhammad shirya kansa cikin sababbin kaya, ƙirar riga da wando na ƙananan kaya. Ya ɗora babbar kwat a kansa, kana kallon sa zaka san tabbas sun haɗa jini da Alhaji Haris, saboda tsananin yadda suke kama. Lokacin da suka fita masaukin da Alhaji Haris ya kama musu suka wuce, suka yi sallah. Kaftin Muhammad ya jima a sujjada yana addu'o'i. Ya sha kuka ƙwarai matuƙa lokacin da ya ɗaga hannuwa yana mai yi wa Allah godiya a bisa lafiya da ya bashi, bayan tsawon lokaci da ya ɗauka a cikin rashin ta. Washegari, a jirgi bayan sun tashi daga ƙasar Qatar zuwa Najeriya. Cikin hirar da suke yi ne Alhaji Haris ya sako zancen gidan na Kaftin Muhammad. Kaftin Muhammad ya girgiza kai kawai bayan ya ƙarasa sauraron baffan nasa. Cikin faffaɗan murmushi ya ce, "Ai baffa, ba na jin zan ƙarasa zama da matan nan, domin bayana suke son gani tunda ba sa son gudan jinina. Zan ma faɗa wa Addayo da na koma zan sawwaƙe musu." Kai kai, kar kai haka Kaftin. Yadda kake da haƙuri ka dubi girman Allah ka bar komai ya wuce tunda abin da suke fatan bai faru ba. Kuma kai ga ka nan alhamdulillahi Allah ya yaye maka larurar da sanadin shirin su ya jefa ka ciki. Sai dai mu ci gaba da yi wa Allah godiya kawai.
Baffa, ni da so nake yi ka sa baki a cikin maganar nan. Na gaji da takun saƙar da ake da matan nan. Ta taimaka ta lamunce min na sawwaƙe musu. Baffa, zama da irin shaiɗanun matar nan hatsari ne. Gaba ɗaya zuciyarsu sun ƙissima mata mugayen alkaba'i. Ka yi haƙuri dai, mu kuma ci gaba da addu'ar Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, ka ji ko? Na ji Baffa, to amin ya rabbi. Ka san an kusan kammala komai na Islamiyyar nan. Masha Allah, ba abin da ya rage sai ƙarashin abin rubutu da za a sassaka da signboard ɗin da za a sa a kan layi. Shi ma CAC muke jira su yi approving sannan makarantar kawai. Masha Allah Baffa. Sannu da ƙoƙari, na gode ƙwarai. Allah ya bar zumunci ya kuma ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani. Allahumma amin. Amin ya rabbi Captain. Komai da nake ai da dukiyarka ne. Sai fatan Allah ya ƙara maka yalwar arziki. Amin Baffa, kai kuma kana yi da jikinka da jininka ba? Ai kai ne mai yi gaba ɗaya Baffa. Yanzu kenan Baffa Addayo ba za mu sanar mata ba sai dai ta gan mu? Eh mana, sai ta fi farin ciki. Allah dai ya kai mu lafiya. Allahumma amin. Sun ɗau tsawon lokuta kafin su sauka a birnin Kano da ke ƙasar ta Najeriya. Sudais ne ya ɗauko su a airport. Ya yi matuƙar farin cikin ganin su, musamman kaftin da ya ga ya warke ƙalau da shi. Rungume shi suka yi a tare don daɗi sai da kowannensu ya kukan farin ciki. Kai tsaye Sudais ya kai su gidan na Kaftin Muhammad. Babu kowa sai Addayo. Matan gaba ɗaya kowacce ta tafi aiki. Mazan gidan ma sun tafi ofishinsu. 'Yan matan kuma wasu na makaranta, sashin Addayo kawai suka zarce. Faɗa mai karatu adadin farin cikin da Addayo ta shiga ya yi kaɗan kalamai su zayyano muku. An sha kukan farin ciki. An yi raha haɗe da wasa da dariya. Addayon kuwa murna uku ce ta haɗe mata. Madaukakiyar murnar da ta fi ita ce samuwar lafiyar ɗanta Kaftin Muhammad da jikanta Sudais da kuma gani guda ɗaya da Allah ya albarkace ta da shi, wato Alhaji Haris. Dukkaninsu ta ɗau tsawon lokaci kafin ta sa su a idanuwanta. Sai yau da Allah ya yi. Gidan Malam Arɗo aure-aure. Safiya ta zama rana, rana ta zama yammaci, yammaci ya zama dare. Lalle Allah ƙadirin ne ala man yasha'u, watan bikin Arɗo ya shigo. Tuni a zalzale Jummamman ta kwashe kayanta daga ɗakin mai sarari ta komar da kayanta ɗakin girkin da a da shi ke a madadin falonta. Kujerunta uku da wardrobe duk ta sayar da su, saboda ba zai yiwu ta sanya su ba, sun yi wa ɗakin girma. Kullum sai Arɗo ya ce ya shuka ta, ita kuma ta ce wallahi saki ɗaya ne. Tana da igiya biyu a wajensa. Yakan jera tsaki ba adadi a duk lokacin da ta ishe shi kan ba za ta ko'ina ba. Takan ce ita ta ga gidan zama, babu inda za ta je. Ai kuwa kullum sai ta sha shika-shikan rashin mutuncin Arɗo. Ita ma ta bi layin su Atuwa, sam ba ta gabansa. Dada kuwa kullum cikin addu'o'i take da neman zaɓin Allah a bisa abin da ya fi alkhairi a rayuwarta. Ta rasa wanda za ta nema ta gaya wa damuwarta. Ga shi kusan kullum sai sun yi waya da Hajiya Amina ta wayar Modibbo. Sam ba ta taɓa gaya mata halin da take ciki ba. Bare ɗan uwanta da ke ƙauye guda ɗaya ne dama, ya ragowa kuma shi ɗin makaho ne. Wasu zafafan hawaye ne suka shigar mata reto a fuskarta. Hango mata na shige da fice a ɗakin amaryar Arɗo da za a kawo. Tabbas 'ya'yansu ba su yi sa'ar uba ba. Domin Arɗon duk wacce zai aura sai ya kashe mata kuɗi a ɗan banzan bashin da yake ci wa kansa. Kowacce kuma da ta shigo zai rabu da ita. Ta rasa mai yasa matan ke amincewa aurensa. Sarai bayan sun san adadin yawan sake-saken auren da yake. Sai dai zuciya kowa da irin tasa. Wasu matan akan kuɗi idanuwansu rufewa yake. To Allah ya kyauta, tamu ƙaddarar kenan. Allah ka musanya mana da mafificin alkhairi. Ta miƙe ta tada sallar da za ta yi istikara na kwanaki 3 tas. A ranar ta kammala. Ta karkaɗa 'yar katifar Zara ta yi kwanciyarta bayan ta rufe 'yan biyunta da addu'o'i. Ta saya ƙofar ɗakin nata. Lokacin da ta jiyo ife-ifen guɗar amaryar Arɗo ta tara. Tuni zuciyarta ta yanke mata barin gidan shine mafi alkhairi. Ango Malam Arɗo ya gwangwaje da amaryarsa Rumallen na Baba Mai Icce. Bazawara ce 'yar ƙauyen su Dada, anguwar Kuka Fanda. Dadan sam ba ta da masaniyar wace ce. Cikin dare dai ihun Arɗo ya karaɗe cikin gidan da anguwar baki ɗaya. Wayyo Allah na! Kai garin daɗi na nesa. Rumalle, Allah ya yi miki albarka.
Alƙur'an Ubangiji na baki gidan nan halak malak. Takardun na cikin ɗakin Modibbo a jakar kayana. Wayyo Rumallan na baba. Na baki kaina ga baki ɗaya sai yadda kika yi. Sambatun da Arɗo ke ta sakar wa amaryarsa kenan yayin da suke nuna wa juna farin ciki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.